Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Idan baka manta ba, alƙawarin da muka mutane zan canya tsohuwar nan.
Yana na ranka ya daɗe.
Shi ya kamata ka
Wato bari in dawo da bayan a gane me nake nufi.
Na'am.
Na farko, an tambaye ni cewar shin akwai wani abu da na taɓa gamuwa na game da iska, shine na taso da magana a mahaifata.
Na'am.
Wannan abubuwa da nake cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi ɗaya kwana ne baya ɗaya bayan ɗaya.
Haka ne.
Tunda a lokacin a kullum ta Allah ka nema bana nan na dawa.
Haka ne.
To mun kwararo waccan tafiya, mun gangaro har zuwa lokacin da na baro a dara na zo daidai gidan su Shekari, mun riga shekaru, Allah ji kansa. Akwai geranya a gurin sosai da kacalla ta ma bushe a lokacin.
Wata ciyawa ce geranya?
Eh, za ganta tana fidda kai haka kaman kan gero ya binne. To akwai hanya da ta tafi ɗan itace. Akwai kirme mai ɗorawa a dab da hanyar da in ka bar gidajensu. Ina zuwa ƙarƙashin ɗorawan nan, sanyi ake, ina zuwa ƙarƙashin ta. To ka san in ana sanyi, in dai ma'abocin farauta dare ne, ka in ka je gindin babbar bishiya ɗumi za ka ji.
Haka ne.
Ina zuwa na ji ɗumi, to amma ina zuwa gurin sai na ji yar haka a jikina.
Ika jikinka ta tashi.
Ika jikina dai ta tahi, ga bindiga a hannuna ga komai, sai na ɗan sara gaba kaɗan, sai da na zo dab da ɗoro da ke dab da hanya take, sai na ga tsohuwa a tsuguna a gurin. Abinda na kawo wallahi mutunci.
Na'am.
Tunda ba wani dare ne ya ƙwace ba, dama da wuri muke fita, daren ya mana adawa.
Haka ne.
Sai na ce sannan ya tiki magana, sannan ya tiki magana, sai na dan sara na tafiya kamar nan da ja'oji haka, sai na haska ta da fitila. Fitilar ta kama, ka gane? Tsohuwa ce, irin tsohuwa tukudin ne take suke tafiya dan durƙushe ɗin, tsofaffi irin na da, ba za ka tafiya sa hankali. To amma zaune take, akwai mudukare da gwanda a jikinta na saƙi.
Menene mudukare? Don masu sauraro suna son su fahimci abubuwan nan dalla dalla, menene mudukare?
Mudukare wani zane ne na Fulani da ake saƙa shi.
Na'am.
Ake za ka ga waɗanda suke harka a damare suke sa shi.
Kai ka san kilmani me ake a damare?
Masu bori kenan.
To irin farin nan da ake masa ado da ulu.
Yawwa.
Ko?
Eh.
Farin zanin Fulani.
Eh.
Da ake da rigarsa.
Yawwa, iya cibiya haka ɗin nan da zanen. To wannan shine
Kaga ya kamata.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Sai buni da gwanda da luluwa nan duk gaba ɗaya irin da ya sakin Fulani. To da mudukaran da bunin a jikinta. Ta sa mudukaran ta rufe da bunin. Amma bata rufe kan ba. Shi wannan kan ta yi masa gwaggwaro irin na tsofaffi irin na da.
Saro kenan.
Yawwa. To amma tana da ƙahuna gajajjeru haka.
Ba kitso ko gani ba?
Ba kitso ba ne, ƙaho ne. Tunda na haska ta ina gani. Ina haska ta na ganta a hakan nan, sai na kashe fitilar. Maza maza sai na dinga ɗan tafiya da sauri haka, ina ɗan tafiya da sauri haka, ina ɗan tafiya. To a lokacin kasuwar ɗan itace ta da tana ci ta wajen gidan murge Sarkin Fawa Duzuma.
No.
Tana ci. Babban buri na hari na an kai can da ai da mutane. Tunda wannan abun tabban na razana da shi, tabbar jikina bai bani ba. Tunda a lokacin nan ai ban yi kwari, tunda ban fara ma yunkurin ce zan tafi nesa harbi irin wannan ba.
Haka ne. Yan dazukan garin ku.
Yawwa.
Da ƙauyukan ku.
Madalla. Da na tashi zan soma haukan, he na fara da zubi da yau. Duk karkarar mu da na tattake ta da kafa. Saboda haka a wannan lokaci sai na dinga tafiya ne maza zan tsallaka Thomas. Sai da na zo gaɓar Thomas wadda za ka kama hanyar da za ta tafi gidan marigai kawo wakilin ɗan itacen da rasu.
No.
Da kuma waccan hanya da ta tafi yar kasuwar can. Waiwaya wannan da zan. To he na ga zukunin wannan tsohuwar ina hangenta kuma. Sai ta miƙe, ina tafa sauri har yahi yana cina haka. Sai ta miƙe he da ta kera tudun wannan abar.
Wannan ɗorawa.
Wannan ɗorar. Gaba na faɗi sosai. Kuma ban daina waiwayawa ba, har ma da na zo sai na ga hanya tana neman ta ɓace min, kaina yana neman ya juye. Domin da na taho bayan na bar wancan mahayi na kamo hanya, ina tunanin zan wajen yar kasuwa, sai ga na bullo wajen su gidan su Inusa Gantan.
No.
Inda wannan abu ta gwada min iska ne.
Daga inda take din da ta daga kafarta, hiyar ta tsallaka tonar gaba ɗaya, na hangi kafar ta tsallaka haka.
Ruwan toma.
Ta tsallaka rafin gaba ɗayan, ta tsallaka shi sara ɗaya.
Taku ɗaya.
Eh, saboda tudu abin ya koma me wannan abin da ya tudu ya lokacin da abin zai tashi daga gurin, kamar yadda ka san bakan gizo na tashi, haka ya tashi, kuma da haske ya tashi.
To.
Kuma na duba tuninta, wannan dan turankiyar da ta na kanta, wannan dan gwangwaren yana nan akan. Wallahi ga kamar ina ƙarƙashin rini, na ɗa kaina na ga sama da ni, sai na maza na tsuguna na sun da kaina ƙasa.
To.
Can ta sara, ni ina sauri ko tafiya kamar balla min da bai sara ɗaya kan na biyu, ta tsallaka rafin wanda ya zo ya bi ta jikin ɗan itace ɗin.
Na'am.
Inda abin yake faruwa, inda ta fara ɗora kafata ta, akwai wani mutum yana shuka taba a wajen.
Taba.
Eh, irin taba gari ɗin nan.
Eh, taba taba da ake irin
To ta nan ta ratsa, ta nausa, ta faza ta cikin ɗan itace ta wajen roban gabas. Sai na dawo na koma. To a lokacin sai hankali na ya ɗan bata, sai gani na ne a gidan su Inusa haka. Na tarar da mahaifinsa yana ƙofar gida. Wane ne? Na ce ni ne. Kai ne wa? Sai na ce ni ne Ibrahim. A'a, dan uwan Nuhu ne? Na ce ni ne. Da ke babana ya yi aure gidan madakin ɗan itace. Ina Nasiru? Na ce alhamdulillah. Duk ina cikin tsoro.
Ba san abin da kake ciki.
Ban san abin da suke ciki.
Na'am.
Ina Usainin garin ku mai gurasa? Na ce yana nan lafiya. Ya ɗaya ce ai hadda ke ma yanzu yana nan yar kasuwa. To ka zo ka ci abinci. Raina kuna son abincin kuma ban ci ba, tunda ba duhu ne ya kama irin wannan dare ba. Dama tafiya muke mu, dare ya ƙwace mana hanya, sai kuma mu juyo mu ce gida muke so. To sannan kuma da abin za a hadda shi sai a hadda shi.
Na'am.
Wannan abu ya razana ni da kirki. Farautar ba ta yiwu ba a nan, saboda in na tafi ban san abin zan gani ba. Zubin ba yanzu ba ne.
Lokacin kuma ka sai taka ba.
Ai na ce zubin ba yanzu ba ne.
Haka ne. Sai na ko kare ne wannan tsofa.
Sai na kama da ta sara ta tafi, ban ƙara ganin ta ba.
Har zuwa yau.
Eh, to kaga wannan abun shine wanda ba zan taɓa mantawa ba, ya faru a mahaifata, wanda na kwashe wa ido na tsawon kwana 4 wannan abin yana faruwa. Shin kaga wancan kaya nasu da na ɗauko gaba ɗaya, sai da na ɓadda kayan nan ne ni kaɗai. Lokacin zaman sakabu nake, ba aure gare ni ba.
Haka ne.
A shago nake, naman nan in danka in ci, kwan nan in toya. Ba zan taɓa mantawa da wannan abu ba. Shi kansa garin ɗan waken kyauta ne da shi. Goron kuma in ba wannan, in ba wannan, in ba wannan. Zuman kuma ta iba ina sha. Turaren kuma na dinga sawa wani ina kyauta da shi.
Wannan na kore guda 8 da ka saka.
Wannan kore guda 8, ba zan manta da abin da na gani a koren nan ba, kuma ba zan manta da abin da ni amfana da shi ba.
To na Jalli, kafin mu ci gaba, dan ina son zan zo in maka tambaya.
Eh. To.
Akan garin Jalli da wata mashahuriyar gona da ake maganata a Jalli.
Haka ne.
Ana kirari ana cewa gonar Jalli ga ɗari ga takaba.
Haka yake.
To Allah sa ka san wani abu akan ta.
Eh, na san wani abu akan ta daidai gwargwado.
Zan zo a maka tambayo akan ta, dan wannan gona ta Jalli ta shahara. Da yawa mutane suna ganin kai watakila ma gidanka a gona yake, shi yasa kake gamuwa da wannan abubuwa. To amma kafin wannan lokacin ya kamata mu ba masu sauraron mu dama, mu ba su layi su bugo mana waya don ko da wata gudunmuwa da za su bayar, su ba mu. Wato ga lambobin wayan mu. To Allah, mutane su haƙuri. To lambobin wayan mu ga su kamar haka: 800 067695613.
Ko kuma ɗaya layin 064431556. Wannan su ne lambobin wanda za a bugu a same mu. 8 08067695613. Ɗayar kuma ita ce 064431556. To ga alama ga wasu mun samu layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun rasa wannan layin, mun rasa wannan layin. To na Jalli.
Allah taimake ka.
Zan zo maganar gonar Jalli kamar yadda na gaya maka.
Haka ne.
Ita wannan gona gaskiya ne akwai ta? To ga wani mun samu layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello.
Wa alaikum salamu. Da wa muke magana? Da wa muke magana? To mun samu layin kuma rasa shi. To salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa muke magana? Ga alama dai layukan namu suna da matsala yau. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
To kai tsaye sunana Hamza Sani daga nan Kwandila Tafi, kuma ina ma da jilla baban shirwa fatan alkhairi ƙwarai ƙwarai da gaske.
To madalla, bismillah, bismillah, ba da gudunmawarka.
A to tambaya ta shine a can baya maudu'in da aka tattauna a baya.
Na'am.
A na ji na jilli ya su lissafo sunayen naman da namomin daji kenan. Yace akwai su mazo, su waye da sauransu. Wajen guda bakwai ya lissafo.
Eh.
To a saboda shi yana bayani ne akai, yana bayani na mafarauta da sauransu.
To Eh.
Ina ko ba da ta ƙarshe.
Aha.
Ne bambancin maharba?
Ai ba kai faɗi tambayar taka ba. Labari kake bara ba tambaya kai ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana? Do Allah.
Mamuda ne da kan gari muke ne.
To gaya mana minti gaba ɗaya ka bi kai tsaye ba
A ina wa wannan bako barka da zuwa.
Na'am.
Kuma da Allah ina tambaya, idan ni ma ina so in zama jarumi kamar ya zan yi?
To kai biyayya.
Wanne ma Allah
Eh, kai biyayya. Madalla. To na Jalli, kaji shi wannan so yake zama jarumi kamar ka.
To ranka ya daɗe, ni ma na yarda, amma sai fa yayi haƙuri, sai ya biyayya, domin akwai mutumin da ba zan taɓa mantawa ba, mai gidana ne.
Haka ne.
Sai da na shekara ɗaya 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 ina bin sai na shekara 13 akan abu ɗaya nake bin sa. Duk shekara ina ce masa mai gida ya abin da, sai ce ina sane. Allah sarkin alƙawari, wallahi bai bani abun ba shekarar da zai mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shekara 13 ba kuma aiki na jiki na ƙarfi ba irin wanda ban ba, kuma ban taɓa gazawa ba, kuma ban taɓa ƙosawa ba, kuma ban taɓa fasa tambayarsa ba.
Haka ne.
Idan aka yi haƙuri ba abin da ba za a yi ba.
Haka ne. To kaji mai sauraron mu irin amsar da ya baka, in kana son ka zama kamar shi magani sai kai biyayya. Sau salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da ma muke magana?
To Alhamdulillah, alhamdulillah, malamai Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin. Tafi kai tsaye ka bari.
To sunana Aliyu Dan Hausa Gwammaja, kuma dan ƙungiyar Alheri ya fi Mugunta ta jihar Kano.
Na'am.
To babu shakka wannan shirin ban taɓa sauraron shi ba sai yau. Ana ta bani dai labarin shi, nace to yau zan tsaya in saurara.
Haka ne.
Gaskiya Allah ya saka ma da alkhairi.
Na'am.
Kaga jiya, kaga yau.
To.
Kuma ka yi gwagwarmaya. To tambayar da zan ma ita ce, shin menene bambancin farautar yanzu da ta da?
Kaji na jini.
Menene bambancin ta? Kuma ina so tun da ga kakanmu Garba Gaskiya ya zo, ina so dan Allah ya dan wasa kai ma waƙa. Wannan shine a gurguje, sunana Ali Dan Hausa Gwammaja.
To madalla, ina zaton wannan ita ce mu ta ƙarshe, kuma ka ji abin da ya ce, har ma kuma yana roƙon Malam Garba Gashuwa akan ya ba da gudunmawa ya sake ya rera maka waƙa.
To na farko tambayar da ya akai yake cewar menene bambancin farautar da da ta yanzu, da bambanci ba ɗan ƙarami ba.
Kenan. Mene bambanci?
Bambancin takwashi ne. Har abadan duniya taken mafarauci shiri, takensa hiri ne takensa.
Takensa shiri?
Eh.
Na'am.
Kamar ɗan banga ne, kamar ɗan ƙato da gora ne, ya ji an kaɗa ma gangi ko bishi.
Haka ne.
Billahi lizi.
Kaga dai ba farauta yake ba, galibin su zaka samu ba mafarautan ba ne, masu shiri ne.
Haka ne.
To amma da an kada ganga dim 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 dim, dama kwatanniyar bara tana na ba a kife ta ba.
Haka ne.
To na farko, mafaraucin da tun daga inda aka ce da kai gero ya fara sa kumbali, daga wannan lokacin zai fara ɗiban magani, ya fara wanka.
Daga lokacin da gero ya fara Menene kumbali?
kumbali ba. Ya fara ɗaurin ciki.
Na'am.
Wa'yansu suna wanka irin na tsatsi ɗin nan.
Na'am.
Cikin damuna kenan.
Na'am.
Kwatar ne ta riba har zuwa wani lokaci.
Na'am.
Sannan in gero aka sare shi, ana riba sankaci, suna yin wanka. Idan aka daga nan har a miƙa har ruwa ya sauƙi, daga sannan za a fara iban ciyayin da suka yi yaya, sai a fara wanka daga nan har ƙasa ta karko. Wani sanda ƙasar ta karko, sannan wallahi wani kafin shekara sai ya wanka da kwatanniya bakwai.
Ya?
Yaushe ne za a haɗa da ɗan ruwa da mai nutsan da ya toshe hanci da hannu?
Ba zai yiwu ba.
Na yanzu bai san haka ba, sai ka tara sarkin dawa 30, wallahi sai ka tara sarkin dawa 100.
A yanzu?
A yanzu.
Na'am.
Wallahi babu ɗan da ya san, ba wai babu su ba, suna nan turmus yanda ka san kudan zuma yana sa ruwa, sun lafe kurin sai an taɓo su sun nuna su mazaje ne. Amma wallahi galibi duk yan gayyan na ayyan nan da ake tare da su, mutum ne zai je kindimi ƙwaya, ya kindimi ganye, tsakani da Allah ya sha ƙwaya, ya sha ganye, ya ɗub.
Yi marisarsa.
Ga makamin kamar zai tashi gari, ga ƙarfi gunsa kamar shekara. Amma billahi lazi kuna kwanciya tahi ɗaya kan mai riga ya rufu, wallahi mai bargo gumin za ga ya kifa cikin sa ƙasa, yana shafa ƙasa kamar ya zub da kwabbai. Babu ciko, babu shiri. Ka ku ba za ka hada da mafaraucin da shi idan ya tahi sai ya yi kunzugu, ya nemi turmi ya kife, ya sa dinga harbinsa da kibiya, ya gwada ya ga wannan yaya wannan wanka na wannan shekara.
To dalli lokaci bai bana halinsa.
Eh, ina To abin
Sai mu bi ka bashi. bashi mai zuwa muna son mu san bambancin maharbin da da maharbin yanzu.
Da kuma mafaraucin da.
Mafarautin da da mafarautin yanzu.
To kuma alhamdulillah su masu saurare su yi mun uzuri, ba fare ni na kawo mafarautan ko maharban ba, ina biyayya da su ne.
Haka ne.
Na fi kowa sufotan ɗinsu.
To yanzu lokaci mana halinsa, dole za mu gintsa wannan shiri daga nan. Kuma Malam Garba Gashuwa ga roƙon da yi, ina cewa ka koɗa masa shi kamar da ka koɗa aljanna ɗazu, shi wani mai bugowa na ƙarshe.
Haji Iro Jalli jirgin fitan dangi ya raga gatari mai kace kangi. Sa'un kura Iro sha zagi, masu karnai da mai babu na zagi, basu da jalla Allah makaddari.
To ba lokaci ba.
Ai farauta idan ban da mai yinta ba su gane wuya ko kwa daɗinta, sun fi gane madaɗi da garɗinta, kai kuma yinta kai ne ka san kansa ga ka ƙara
To ka sa ja'oji yana rawa, don haka ya kamata mu gintsa wannan shiri, kuma ba lokaci sosai da zamu yi.
Godiya muke, Garba Gashuwa.
Bayanai abin da muka yi, sai dai rana mai zuwa idan Malam Garba Gashuwa ina da hali, don yanzu ya kirkiro wannan waƙar, to muna ganin sai ya zo mu tsari raba shi dama a irin gudunmawar da zai bayar.
To godiya muke.
Kuma masu sauraron mu suna neman kullum ana damuna lambar wayar shi na Jalli.
Sarki Garba.
Lambar wayar sa 080 82 37 67 10.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata ba mu bar ku a baya ba, muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 081 33 33 58 54. Kamar ɓangaren yaduka muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno. Haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 335854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.